Amma in dai aka yi mana haka Zan ji daɗi.
Ke da damu ba kawai. Ba kwara mu ba kawai maka ba ta wuya ta yawa.
Mama ji kake sosai ba.
In dai da arziki ta yi daidai. Sani makaho mai tambarori, sani makaho mai tambarori.
Baban Dalladi.
Barka dai.
Sani baban Dalladi.
Barka dai baban Ɗanladi.
Sani makaho ne ɗan gari da baƙo ya san shi ba din gida ba. Sani makaho ai tafiya tana nan gaban ka ba guntuwa ba. Sani makaho hanyar garin ku dai bi na ta
Hai, yana ina ne wai ba mu ga
Na zuwa na.
Abin ka kurma makaho kowa ya san ka baka san kowa ba. Kurma da
Na ban gan shi ba, kada ya gama ya gaje jajaram ya tafi.
Ice da
Wallahi ban gan shi ba.
Makahon shaho Allah ne ya baka ba dan wani
Kai. To a ina ya ce zai tsaya? Ina ya ce zai tsaya?
Nan da ya ce zai ta nan ne kuma kaga ban gan shi ba, amma dai ga tawo mota na gani a nan, ga tawo mota.
Ni ma na ji ƙanshin ƙura.
Haihuwar ku kamar ta yi rana.
Ba hanya mu tafi.
Mu tafi gida, mu koma gida.
Binni! Binni, binni, binni inda yake. Mu bi shi, za mu gan shi. Za mu haɗu.
Mu su dama haɗu a can, mu je mu tafi.
Mu je. Kowa ai bariki ce zauren da ne.
Mu je fa ta ce mu.
Alalan gero in baka iya mata kwaɗo ne.
Mu yi faɗa a can.
Ko ma uwarka ce mu.
Hanne. Kinga. Dan Allah don Annabi ki kwantar da hankalinki. Ni ban ga abin faɗa ga hankali akan wannan abu ba. Yaran da suka shiga birni, eh ba mu da kowa a birni, amma ai wajen Allah suka tafi nema. Kuma in Allah ya yarda babu wanda zai bata cikinsu.
Rufe min baki. Za ka ce min ba za su bata ba. Ka taɓa ganin inda makaho ya shiga gari ba tare da ɗan jagora ba? A kai dai burinka kawai su je su nemo maka kuɗi ta kowane hali. Haba malam, ka dinga yin tunani mai kyau mana. To ni burina su sami kyakkyawar makoma, su sami kyakkyawan ƙarshe a rayuwa. Ba burina abin duniya ba wallahi. Bai min ido ba abin duniya.
Yawwa, to kin ga an zo wajen, in dai kyakkyawar rayuwar ce ku kike so masu, to wallahi zaki so su shiga birnin nan. Saboda dai mu dai a yadda muka kare a nan, kin san ba mu kare a kyakkyawar rayuwa, ki jibe ni ki jibe ki. Saboda Allah da Annabi akwai wanda zai kalli wani cikin mu ya ga cewa yana burge wani? Babu. Yaran nan ko in suka shiga birnin nan, dan abin nan da ake ci, ke bari ki ji. Ke dan ma baki san birnin bane. A ƙauyen nan ne fa muke halin haula'i, amma su a birnin nan ne zaki ga mutum alhaji alhaji isai abinci shinkafa da miya dage-dage za a sa masa kuma a gefe. Ya riƙa ɗiba yana ɗan yayyafawa kaɗan saboda shi matsi ya ishe shi ya gama huda shi, yana gama cinye shinkafa da zaki ga tashi ya bar ragowar wannan miyar. Shin yanzu yaran nan tun da ke ɗayan da idansa in ya ga irin wannan da ɗan lemon gefe ba zai iya tashi ya ɗauko musu ba su samu su sai ɗan samu ɗan burodin da za su riƙa dankwala. Ye ke in suka dawo za ki gane su? Amma zai kira kina wannan haka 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 ake kyakkyawar rayuwa ba.
Kuma ni kawai tun da abin ya zama haka, zan tafi birnin in je insha Allahu in je in ga halin da 'ya'yana suke ciki, domin hankali na ba a kwance ike ba.
Ina? To barki ji, wallahi in dai baki isa ba daidai da ƙofa nan gurin ba za ki tafi ba. Kin ji na gaya miki, kuma muddin kika taka kika fita daga gidan nan da niyyar ci, to za a haihuwar guzuma kenan. Eh, za a haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, ki tafi birni gurin wa kika sani a birni? Kina takawa da jijirin na ƙofar gida in dai da sunan bin su ne, wallahi tallahi igiyar auren ki ta tsinki in dai ni ne, kin ji na gaya miki. In kuma kin ce a ki taka mu gani.
Gaskiya gaskiya ba kai min adalci ba, wallahi ba kai min adalci ba. Waye zai taimaki wani? Makahon ne zai taimaki kurman, ko a kurman ne zai taimaki makahon? Kowa na ta kansa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.